السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه إن الحمد ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Musulmi waɗanda suke halarci a cikin wannan masallacin da ma waɗanda za su saurare mu ta kafafe daban-daban, irin mana cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Talata, 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babban jakadan Allah, na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan gunkin March bisa ga lissafi na Gregorian calendar, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. Allah ya sake haɗe mu a masallacin da tunatarwa a kowane yammaci na wannan wata mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadu, sa'an nan ya biya mana dukkanin buƙatun da muka roƙe shi. Akwai tambayoyi da mutane suke ta yi, mutane sun matsa da tambayoyin, sai na ga kamar ba su saurari karatun da muka yi ba wancan lokacin na declaration. Suna matsa tambayoyi daban-daban. To amma dai zan ba su amsa tambaya ɗaya, shi ma wannan domin ya gusar da ishkali.
Amma wannan kujerar tawa kujera ce ta karatu, ba kujera ce ta siyasa ba, kujera ce ta karatu, tafsirin Alƙur'ani da sauran littattafan Musulunci su muke karantarwa a nan. Ba mu zagi, ba mu aibantawa, ba mu kuma cin mutunci, ba mu kuma yabo, ba mu fadanci, ba mu nuna kwaɗayi. Idan ma abu muke nema, muka yi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi, yadda Annabi ke yi haka muke yi. In laifi ne to kun ga ba mu muka fara ba. To waɗannan tambayar suke yi, shin wai don Allah da gaske ne zan fito takaran ko a'a ba da gaske ba ne? Sannan inda gaske ne, don Allah suna roƙo kada a yi sulhu daga baya a ce na jaye. To amsar da zan ba su shine su sani lokacin da nake wannan maganar fa littafin Allah yana hannuna. Sannan mutanen duniya suna saurare na. Kuma wannan kujeran ba kujeran wasa ba ce, balle in ce wasa ce nake yi. Da haka wannan declaration na fitowa haƙiƙa haka yake. Haka yake, babu ja da baya. Sannan batun sulhu kuma, kada wani ya ɓata lokaci ne neman sulhu. Ina rantsuwa da Ubangijin wannan Alƙur'ani, ba zan yi sulhu da kowa ba. Don haka wanda ya dogara ga cewa ya yi sulhu da ni, to ya san da cewa yana ɓata lokacin shi ne. Babban gurin mu, mu ga mun samu canji ga wannan jihar tamu ta Sokoto, ta koma yadda ya kamata a ce ta kasance. Sauran tambayoyin da suka yi mini kuma ba nan ne muhallin amsa su ba, ko wannan ma dai na ansa ne domin da yawa suna cewa ana yi musu amfani da wannan shubuhar, ana nuna musu ai ba da gaske ba ne domin a ja ra'ayinsu. To da gaske ne, babu gudu, babu ja da baya. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara, ya ba mu nasara kuma ya ba mu nasarar abin da muka nufaci. Kada Allah ya tayar da mu gobe kiyama cikin sarƙa, adalcinmu ya kasa kwance mu.
Muna cikin aya ta 177 a Suratul Bakara. Aya ce mai tsawo mai kuma karantarwa. Allah na karantar da cewa ba shine da'a ba ko ba shine imani ba. Kawai ka riƙa fuskantar gabas kana sallah, kai da kai sallah shikenan. Sai ka je ka kama saɓonka ko kuma sauran abubuwa na wajibi da suke kanka ka watsar da su. In ai magana ka ce ku ne muminai, alhali masallaci ɗaya kake zuwa kana sallah. Ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir. Ya ce sai dai abin da ake kira albir, imani, da'ar Allah, shine man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya gaskata Allah da kuma ranar lahira. Jiya na muna bayani yadda ake gaskata Allah ko? Ka gaskata shi kaɗai ne bai da abokin tarayya, laisa ka mislihi shay'un. Kuma ka saba ma Yahuda da Nasara, ka tabbatar da cewa lam yalid wa lam yulad, kuma wa lam yakul lahu kufuwan ahad ko? Sannan shi ake bauta ma shi kaɗai, la sharika la. Sa'annan ka furta kalmar shahada, sa'annan ka yi tsaye akan kalmar shahada nan kana aiki da ita. Haka zalika yana daga cikin abin da ake kira imani da Allah, ya zamanta duk abin da Allah ya faɗi ka gaskata shi, abin da duk Allah ya faɗi ka gaskata shi, kuma abin da ya ce a yi ka yi, abin da ya ce a bari ka bari. Domin kun ga wani ya shigo masallaci, wai musulmi ne je Turai ya karatu, sai kwaso aƙidunsu, ya ɗauko aƙidun sai ya zo da su cikin garin musulmi. Da ya zo masallaci aka yi alwala aka yi sallah, sai ga kowa ya koma gefe, wani na tasbihi, wani na nafila, wani kuma ya ɗaga hannu yana addu'a. Sai ce wai waɗannan duk menene suke yi? Ya ce wancan na tasbihi, wannan na nafila, wannan kuma na addu'a. Ya ce to wa Allah zai saurari, wa zai bari? Ya ce ko ba wannan masallacin ɗaya ba ne? Ya ce kai su mai yawa. Sai tashi kawai, izgili ne yake so ya yi. Dama ce inda ya fito ya bar sallar. An fahimci wannan? To Allah Maɗaukakin sarki shi ke gudanar da abin da ke cikin jiki na dukkanin halittu lokaci ɗaya ba tare da neman taimakon kowa ba. Shi ya halicci kowa. Da za a yi ma gaba-gaba, a yi maka kuɗi, da za ka ga ka tashi biliyoyin kuɗi waɗanda ba a san iyakarsu ba, amma sai ka ga gashi Allah ya baka ɗako. Lokacin da za ka samu ɗan nan ba ta hiya kai kai wani aiki ba ma, biyan buƙatar ka ma ka samu, sa'annan kuma ɗaya biyo baya. Don haka wannan yana nuna Allah ba kamar sauran mutane yake ba.
Sannan shi ya halicci duniya da sararin da duniya take ciki, wanda wannan sararin ana iya ɗauka irin wannan duniyar sama ga miliyan a sa ciki, sararin bai cika ba. Sannan sararin duniyoyi ne da taurari da duwar watsu da watanni da rana daban-daban, don ba rana ɗaya ba ce, su ne ke ta gudu ciki, gudu wanda ya fi na bullet. Sa'an nan tun sadda ya halicce su shekaru biliyan 10, wata bata taɓa karo da wata ba. Kun ko ga munan ga mutane ga ma'aikata, kai mutum mai hankali kana tafiya da ɗan speed wanda ba mai yawa ba ko? Amma kullum sai an kashe mutane, sai an yi karo, an kashe wani ko an raunana wani, ko ba haka yake ba? To shi Allah bai kuskure, duk abin da ya yi daidai ne, kuma duk abin da yake so ya kasance haka yake kasancewa. Theory na Big Bang ya ce halittar wannan sararin bai kai sakan guda ba. Big Bang explosion bai kai sakan guda ba, kawai sai ga wannan sararin ya samu. Kaga Allah kawai ya ce mai kun, cikin abin da bai kai sakan guda ba sai gashi ya kasance. Wanda idan aka ce wani zai halittar irin wannan sararin shekaru miliyoyi yana zai yana ta ƙoƙarin halitta ce ko? Kuma ya halicce shi min adamin, daga babu. Innama amruhu iza arada shay'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama amruhu, lalle shi al'amari ne, iza arada shay'an, idan ya nufin wani abu zai ce ma wannan abin kun, zamo, fa yakunu, kawai sai abin ya zamo. Zai ce zamo sai abin ya zamo. Ba abin da yake da wahala a wurin Allah, ko ba abin da ke buwaye shi. Fa'alun lima yuridu ne, mai aikatawa ga abin da ya so. Don haka duk abin da ka ga ya faru, haka Allah ya ce ya faru. To dole sai ka yi haka sa'an nan ne ka yi imani da Allah. Wal yawmil akhir, da yinin lahira. Shi kuma yinin lahira shine yini na ƙarshe. Kuma dole sai ka yi imani da cewa za ka mutu a tayar da kai. Idan kana ka ce ka yarda da Allah, amma in ka mutu kuma shi kenan ba a tayar da kai, to ba ka yi imani ba. Wannan yana daga cikin jayayya wadda kafiran Makka suke yi ko? A iza mitna wa kunna turaban.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Mutanen Makka suna jayayya, suna mayar ma annabi magana. Idan ya magana yawmul akhir sai su ce a iza mitna, Ki yanzu kana nufi idan muka mutu, wa kunna turaba, muka zamo turbaya, wa izaman, da ƙasa, a inna lamab'uthun, cewa mu za a sake tayar da mu? To wanda ya halitta farko sadda babu ta, sake yin tana mishi wahala? Ta yadda tana mishi wahala? Da can babu ka, kasan an yi lokacin da babu ka. In ɗa gare ka, kasan lokacin da baka da ɗan. Yanzu ga ka da ɗan. Wanda ya halicci ɗan naka yana buwaya ta bayan mutuwar ɗan ya sake tayar da shi? To dole na kai imani da cewa akwai yinin lahira. Dukkanin mutane za su mutu gaba ɗaya, kullum man alaiha fan. Dukkanin wanda yake doron ƙasa mai ƙarewa ne. Haka ma dukkanin mala'ikun da suke cikin sama da yawansu, dubi irin yawan da ke gare su. Mala'ikun sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duka masu ƙarewa ne, duka za a waye gari ba su. Har mala'ika Jibril, wanda shine shugaban mala'iku, shi ma sai ya zan babu shi. Har da malakul mauti, mala'ikin mutuwa, shi ma sai ya mutu. Har mala'ikin mutuwa sai ya mutu. Akwai mala'ikin da Allah ya wakilta da ya busa ƙafo, to gabaki ɗaya dukkanin halittu za su faɗi su mutu. Akwai busar da zai yi ta ƙarshe wadda da ya yi wannan busar dukkanin halittu gabaki ɗaya za su tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ana awwalu man afiq, ya ce ni ne farkon wanda yake miƙewa. Ya an yi busa, wanda yake tashi da farko ce ni ne farko. Kuma dukkanin mutane za su tashi tsirara, yadda suka zo duniya tsirara haka za su tashi tsirara. Wasu manya da ake gani a duniya za su tashi 'yan ƙanani, wasu kuma da ake gani malamai, limamai, ana ganin ba kowa ba ne, za su tashi manyan mutane gobe kiyama. Ya ce wa awwalu man yuksa Ibrahimu, farko wanda ake fara sa masa tura shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shine matan Annabi sallallahu alaihi wasallam su Ummu Salama suka ce, ya Rasulallahi, yanzu mu tashi tsirara mu kowa na dibin wani? Annabi ce sha'anin wannan yini ya wuce haka. Sha'anin wannan yinin ya wuce wai wani ya kula da al'aurar wani ko ya ga sha'awar wani ko wani abu. Da kullum ri'in minhum yawma izin sha'anun yughni. Kowane mutum yana da abin da ke gaba ne wanda ya isa mishi, wanda yake ya isa mishi ya tsaya kallon wani. Haka yinin na kiyama zai kasance. Musa ɗaya ce sai ga mutane tsatsaye. Alaramma, kana da aya da zaka ba mu?
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
To wannan aya in akwai wata wadda za ta fi. Kaga in an kai wannan busar duk wanda yake cikin sammai da ƙasa zai faɗi ya mutu ko? To wannan kuma in an kai ta fa'izahum qiyamun yanzurun, sai ga suna tsaye suna kallon iko Allah.
Mutum zai tashi ya ga wani sarari wanda bai taɓa gani ba. Don me? Domin an ɗauki ƙasa an niƙe ta, an ɗauki duwar watsu an niƙe, babu dutse ko ɗaya. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Za a ɗauki ƙasa da duwar watsu a niƙe su niƙewa ɗaya, ƙasar ta miƙe tsaye, ya zamanto babu wani wanda yake kare wani, babu wani guri wanda yake tudu, wani wuri inda yake kwari. A'a, miƙe take ga baki ɗaya. Sannan aman wuta take yi, kamar yadda muka yi bayani, sama ma tana aman wuta. Don haka ɗan adam zai tashi cikin yanayi wanda bai taɓa tashi cikin shi ba. Wani fa yana can cikin kabari ana mai azaba, ya shekara 40,000 cikin kabari, azaba kawai ake mishi. Amma idan ya miƙe ya ga wannan yinin na ƙiyama, ya kalli farfajiyar ƙiyama, sai ce: "Man ba'athana min marqadina, wa ya tayar da mu daga baccinmu? Muna bacci mai daɗi." Shi ko mutumin kirki, mai bayani cewa bayan an gama mishi hisabi, za a ce mai: "Nim naumal arus, yi bacci bacci irin na ango." Za a yi connection ɗin shi da aljanna, yana jin ƙamshi da sanyin aljanna. Za ka gan shi yana jin ƙamshi da sanyin aljanna ko? Akwai shahidai guda biyu waɗanda na saba ba mu ƙisarsu, waɗanda suka mutu aka sa su ƙabari ɗaya. Annabi ya ba da dama ya ce a sa Abdullahi ɗan Haram da Amur ɗan Jamo, abokanin juna ne, sun shahada a lokacin yaƙin Uhud. Ya ce a sa su ƙabari ɗaya, a fara gabatar da wanda ya fi hadda ƙur'ani, shi ake gabatarwa. Haka aka yi ƙabari, ba mutum ɗaya ake sa ba saboda mutane sun yawa. Ga su an sa su cikin kabari an rufe. Abdullahi ɗan Haram shine mahaifinsu Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ashe ya ba da wasici, ya ce in ya mutu ga inda yake so a turbuɗe shi. Don haka ‘yan uwan shi sai suka tona kabarin, suka ciro shi, suka kai shi wannan ƙauyen inda ya ce a kai shi. Suka rufe Abdullahi, suka rufe Amur ɗan Jamuhuri a wannan wurin. An gane? Makabartar shahidai na Uhud ta ci gaba da kasancewa haka. Bayan shekara 40, lokacin Mu'awiya ibn Abi Sufyana yana shugaba, sai kwatsam aka samu wata ambaliya. Wannan ambaliya ta yi ta tono kaburbura. Don haka aka buƙaci a gyaran kaburbura. In an zo sai a ce wannan kabarin wane ne, sai a tona a gyara. Wancan kabarin wane ne, shi ma a tona a gyara. Wancan kabarin wane da wane ne, a tona a gyara. Da aka zo wannan sai aka ce wannan ka Amur ɗan Jamuhu shi kaɗai ne ciki. Abdullahi bin Haram shi ka yana wani ƙauye. Aka tona, ko da aka tona, Allah ya sake ɗauko shi da wannan ƙauyen ya maishe shi cikin wannan ƙabarin. Sai ga su su biyu cikin ƙabari ɗaya. Guda an datse shi da takobi haka. Inda aka datse shi da takobi ya sa hannu ya riƙe. Ana jaya hannun sai aka ga sabon jini yana bulbula. Kaga gawa shekara 40 amma kuma tana fitar da jini ko?
Haka shahidai za su tashi. Don haka dole kai imani da yinin lahira, sannan kai imani da dukkanin abin da ƙur'ani da hadisai ingantacci suka ba da labari game da yinin lahira, tun daga yadda mutane za su tashi zukatansu suna ƙwanƙwasa ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce alƙari'a.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية.
Kaga wannan suran tana karantar da mu abubuwa daban-daban. Na farko, tana karantar da mu 'yan adam za su tashi cikin tsoro da tashi hankali. Zuciyar mutum tana bugawa har na nesa da shi ma yana jin bugawar zuciyar. Mai ƙwanƙwasa daga ƙara'a, kunna na ƙara'u baba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi azafirina. Abu Hurairah ya ce mun kasance muna ƙwanƙwasar ƙofar Annabi ba da baya hannu haka ba, ya ce da akaifinmu haka muke ƙwanƙwasar ƙofa. Sai ba Yahudu ya zo ce tunda haka musulmi ke yi, to shi kuma ya kawo nashi salo a zanka yin haka. Don kowa shi so suke a saba mai da musulunci ko musulmi suke yi. Sa'an nan na biyu, za a niƙe duwar watsu wannan yinin. Suran tana karantar da mu. Sa'an nan na uku kuma akwai awon ayyuka ko? Fa amma man sakulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Wanda ma'aunayyansa suka yi nauyi, aikin kirki da ya aikata ya rinjayi mummunan aikin da ya aikata, to na cikin rayuwa wadda take yardaddiya. Amma wanda mummunan aikin shi ya rinjayi kyakkyawan aikin shi, kyakkyawan aikin shi ya kasance haffat, bai da nauyi, sakwai-sakwai, mummuna shine ke da nauyi, to fa ummuhu hawiya. Uwa ta a wannan lokacin ba wadda ta haife shi nan duniya ba ce, wuta ce wadda ake kira hawiya. Allah ya ce wa ma adraka ma hiya, me ya sanar da kai abin da ake kira hawiya? Yace me? Narun hamiya. Kaga wuta za ta zama uwa gare shi ko? Don haka dole sai ka imani da cewa za a yi awon ayyuka a gobe kiyama. Haka zalika hadisai sun tabbatar da za a kawo rana daidai kanun mutane. Wani zufa zai kai mishi zuwa ga idonsa, domin ƙasa za ta sha zufa har ta fara amayowa. Wani zufan zai kai ga ƙwabron shi, wani zufan zai kai ga mara shi inda yake ɗar mazariyar shi, wani zufan zai kai ga ƙirjin shi, wani zufa zai mishi linzami ya raba bakin shi biyu, wani zufa ma zai lulluɓe shi gaba ɗaya zaman yana iyo cikin zufa. Sannan a ta neman ceto. Ceto kuma gaskiya ne, domin akwai waɗanda suke ganin ceto ba gaskiya ba ne.
To su ma ba mu'minai ne na gaskiya ba. Sukan ɗauko ayoyin da ke kore ceto su manta da ayoyin da ke tabbatarwa. Sun yi imani da ɓangaren littafi, sun kafircewa ɓangare. An gane? Bari mu fara da Ayatul Kursi ko? Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To mahallu shahid a cikin wannan ayar shine man zallazi yashfa'u indahu ko illa bi iznihi. Wa yake yin ceto a wurin Allah face da izini ne? Ashe kenan yana ba da izini a yi ceto ko? Sai dai ba mai iya yin ceton sai da izinin Allah. Mutane za su wahala, za su tsaya cikin musiba, rana tana kusa ga kawunan mutane. Sa'an nan ne za a je neman ceto. Lokacin da ya ba da izini za a yi ceton. Ayoyin Ƙur'ani daban-daban sun karantar da tabbatuwar ceto. Sa'an nan hadisai daban-daban sun karantar da tabbatuwar ceto, cewa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam zai ceci al'umma, zai je gurin Allah ya yi ma Allah kirari, ya ce zai yi ma Allah kirari da sunaye waɗanda ko shi yanzu ba a sanar da shi su ba. Sai wannan lokacin Allah zai sanar da shi waɗannan sunaye, ya kira Allah da su, sa'an nan sai Allah ya ba shi ceto. A je a ceci mutane waɗanda ba su kai wuta ba. Wasu sun kai wuta a cece su daga wutan, wasu kuma a ƙara ceto su. Bayan annabi ya gama ceto, salihan bayi kuma za su zo su ma su yi ceto. Masu haddan ƙur'ani su ma za su zo su yi ceto. Sa'an nan Ubangiji kuma zai tausaya ma wasu ya cece su, ya fitar da su. Amma duk da haka aljanna bata cika ba, saboda ƙaramcin mutanen da suka gabatar da aiki na gari a nan duniya. Talaka iya aljanna shine wanda za a ba girman wannan duniyar tamu guda 10. Shi ya fi kowa talauci. Wanda ya fi kowa sassabce azaba kuma shine za a kawo bakin gangar wuta, gefen wuta, a aza mishi garwashi, ya yi tsaye bisa garwashin. Sai dai ya tashi tsayawa inda ya taso sama ɗin nan, an gane? Inda ya taso sama, inda in ka taka bai taɓin ƙasa, Nan ne zai sa garwashin. An gane? Amma fa innahu yaghli dimaguhu, amma ƙwaƙwalwar shi tana tafasa saboda zafin wannan garwashin. Annabi ya ce wallahi innahu la'ahwanu ahalin nari azaban yawmal qiyama, shine mafi sauƙin ‘yan wuta a gobe kiyama, shine mafi sauƙin azaba cikin ‘yan wuta a gobe kiyama. Sa'annan akwai siraɗi. Siraɗi gaskiya ne, ƙur'ani ya tabbatar da haka. Gada ce wadda hadisi ya tabbatar da cewa hiya adakku min ash-sha'ri, silili take, ta fi gashi zama silili, wa ahaddu min as-sayfi, kuma ta fi takobi kaifi. Ɗan adam zai taka bisa ya tsallaka. Mutane za su riƙa wuce wannan gadar gwargwadon ayyukansu. Akwai waɗanda suka yi aiki na gari, ayyukansu na gari suka rinjaye ayyukansu na ɓarna, rinjaye bayyananne, rinjaye mai yawa. Annabi ya ce za ka ga da taka siraɗi kamar iska sun tsallake. Ya ce wasu ko ba su kai gare su ba, za ka ga kamar dan ƙwararren doki yana gudu, haka za su kama yi su tsallake. Wani kuma aiki ne na ƙwarai da miyagun ayyuka ne sun kusa su zama guda. To shi wannan shi ne zai riƙa siraɗi, idan ya riƙa hannun shi ya kuce ƙafa shi, ya sa ƙafa ya naɗe, ya riƙo nan, ya riƙo nan. Akwai ƙugiyoyi ana ta jefowa, in ta rataye ga wuyan shi ya cire, yana tafe tana yankan shi, siraɗi na yankan shi, ya taka nan ya ɓangwale, ya riƙa nan da rarrafe har ya kai ƙarshen siraɗi. Yana kai ƙarshen siraɗi sai ya waiwayo ya ce alhamdulillahi allazi najjani min hadha. Godiya ta tabbata ga Allah da ya tsirar da ni daga wannan. Menene ƙasan siraɗin? Wuta. Wa in minhum
وإن منهم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in minhum, ya ce babu ɗaya daga cikinsu. Wa in minkum ko? Babu ɗaya daga cikinku illa wariduha, face sai ya wuce saman wutan nan, sai ya hau wannan gada ta siraɗi ya tsallake. Wa kana hatman maqdiya, kuma wannan ya kasance abin da Allah ya rigaya ya buga mai stamp, ya hukuntar da shi, babu canji gare shi. Sa'an ya tsallake gadon siraɗi kuma akwai zuwa shan tafki Alkausar ko? Allah Maɗaukakin sarki na cewa inna atina
إنا أعطيناك الكوثر.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce na baka tafki Alkausar ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafki ne wanda ya fi madara fari ruwan shi, sannan sun fi zuma zaƙi. Kofukan da suke kewaye da shi kuma sun fi a taurarin da suke cikin sama yawa. Kofukan da suke kewaye da tafkin, wanda duk ya sha daga tafkin ba zai kuma jin ƙishirwa ba har abada.
Sannan daga cikin abubuwan da dole ka yi imani da su ranar tashin kiyama shine aljannatu wan nar. Dole ka yi imani da cewa akwai aljanna, sa'annan kuma akwai annar. Akwai aljanna, sa'annan kuma akwai wuta ko? Aljannar ma mataki-mataki ce, wutar ma mataki-mataki ce. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake daraja ta ƙasa a cikin aljanna zai riƙa hango wanda yake daraja ta sama gare shi, ya ce kamar yadda muke hangen taurari. Ya ce to Abubakar da Umar suna can sama, yake fa'an amma ya ce sun ma wuce wannan matsayin. Sannan aljanna tana da shugaban mata, tana da shugaban samari, tana da kuma shugabannin dattawa. Shugabannin dattawa su ne Abubakar da Umar. Shugaban mata kuma ita ce Fatimatu bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ita ce shugaban mata ga baki ɗaya illa Maryam, in banda Maryam uwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To haka lamarin yake. Wuta ita ma mataki-mataki ce, sai dai ita wuta rame ce, rame ce kuma tana na Allah ya halicce ta. Waɗanda ake jefawa can ƙasa su ne almunafiquna ko? Innal munafiqina
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal munafiqina, lalle su munafikai, fi darkil asfali, suna cikin mafi ƙasan rami, minan nari, na daga wuta, kuma ba za ka samu wani mai taimako gare su ba. Mataki-mataki ce har a kawo wanda ya fi kowa sauƙin azaba ko wanda shi ba ko cikin wutar yake ba, gefe yake tsaye, garwa shi ne kurum aka aza ƙarƙashin ƙafafuwan shi. An gane wannan? Sannan in an shiga aljanna ba a fita, khalidina fiha abada.
خالدين فيها أبدا لا يجدون خالدين فيها أبدا.
To Allah maɗaukin sarki ce khalidina fiha abada, ‘yan aljanna suna madawwama a cikinta har abada. Wani guri ya ce la yasma'una fiha lagwan wala kizaba, ba su jin wata yasassan magana balle ƙarya, suna cikin shagali da ni'ima, duk wani abu da suke so za su same shi. ‘Yan wuta kuma suna cikin tsananin azaba, azaba ce rabiya mai ƙaruwa kullum gwamma jiya da yau, kullum gwamma jiya da yau. Ana kuka azabar yau, gobe sai a ji ta gobe ta fita jiya, ta fita yau, ta jibi ta fita gobe. Haka kullum azabar hauhawa take ta yi. Musulmi bai dawwama cikin wuta, zai shiga ya fita. Imamun Nawawi yake akwai wanda Allah zai sa wa wuta saboda kawai dai Allah ya yi rantsu wanda aikata kaza zan sa shi, amma za a zara ran shi sai a ajiye cikin wutar. Bai ko sai yana cikin wuta ba, ya ɗauki lokacin da ake son ya ɗauka sai a fitar da shi a mai mishi da ran shi.
Su kuma 'yan wutan waɗanda suke madawwama cikinta su ne kafirai da munafukai, su kan za su dawwama cikin wuta har abada. Idan an ce abada kuma ana nufin abada, babu iyaka. Labisina fiha ahqaba la yazuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqa jaza'an. Kuma wannan sakamakon shi ya cancance su, saboda kan yadda Allah ya tsara ka, ya halicce ka kyauta, ya ce ka zo ka yi wasu abubuwa nan duniya waɗanda za su gyara maka rayuwarka ta duniya, sannan ya baka aljanna, ka ƙi yi. To lalle da ka mutu wuta tana maraba da kai. Sa'an nan yana daga cikin imani da yin lahira cewa mu'minai za su ga Allah. Muna da ingantaccen hadisi a cikin Bukhari da Muslim cewa bayan 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna sun shiga aljanna, akwai wani tudu wanda ake kira al'araf tsakanin aljanna da wuta ko? Wanda aikinsu nan duk na ƙwarai da mugu suka zama daidai, za a ɗora su nan. Daga baya Allah ya musu rahama ya sa su aljanna. To kowa ya gama shiga inda zai shiga, Allah zai ce a kira mutuwa. Mutuwa ta zo kamar rago. Sai Allah ya ce a yanka ta, ita ma mutuwar za ta mutu. Idan ta mutu sai a ce ya ku 'yan aljanna, sai su kowa ya dubo, a ce an kashe mutuwa. Sai su ji wani irin daɗi wanda ba su taɓa ji ba, sun san cewa kenan za a dawwama. 'Yan wuta a kira su a ce ya ku 'yan wuta, su duba, a ce yau an kashe mutuwa. Baƙin ciki ya ƙara lullunkuwa gare su saboda sun ɗebe rai da cewa za su mutu, don sun fi son su mutu su huta. Dan nan sai Allah ce mai 'yan aljanna, shin kuna so in ba ku wata kyauta, wata ni'ima? Sai su ya Allah, akwai wata ni'ima wadda ta rage wadda baka ba mu ba? Duk da ɗan hankici wanda kake goge fuskar kan shi, in ai mai kuɗi ya fi duniya da abin da ke cikin ta tsada. Ko babu itaciya cikin aljanna face ƙwabrin wannan itaciyar na zinari ne. Sannan akwai itaciya saboda girmanta doki yana shekara 100 yana gudu bai zagayo ta ba. Duk wata ni'ima ma la ainun ra'at, abin da wani ido bai taɓa gani ba, wala uzunun sami'at, kuma haka ma wani kunne bai taɓa jin labarin wannan daɗin ba, yana nan cikin aljanna. Akwai kasuwa ma wadda suke zuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Ka duba littafin Sahihu Targhib za ka gan shi. Kasuwa ce wadda 'yan aljanna suke zuwa ta sayan kyawu. Idan ka je sai ka sau kyawu, ko da kaka dawo a gidanka sai matarka ta ga ka ƙara kyawu. Wani sati ma ka je ka sake sau wani kyawu, kullum kyawu kake ƙarawa. To sai Allah ya ce musu, shin in ba ku wata nima wadda ban ba ku ba? Su ce ya Allah, ai babu wata nima wadda ta rage. Allah ya ce akwai ta. Sai Allah ya ce na yadda da ku, Wannan yardar da zai cewa ya yi da su, sai su ji cewa ta fi aljanna da abin da ke cikinta daɗi. To su as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin, Allah tunan duniya ya ce musu radiyallahu anhum. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan aljanna za su ga Allah, ya ce kamar yadda kake ganin wata. Ba wai ana nufin Allah kamar wata yake ba, a yadda kake ganin wata, in wata ya fito ya kai albaduru, ya kai babba, ya kai ƙarshen girma ne, an gane? To in ya kai wannan lokacin sha nawa ga wata ne? To in wata ya kai 14 ga wata zai zama babba ko? In ka ɗaga kai wajen dubin shi akwai mai kare ka? To da kasa haka babu mai kare wani, mumini za su ga Allah. Duka wannan yana cikin imani da yinin kiyama. Ba wai ɗaya ce yinin kiyama ba ka kawai ka ce a tashi shi ke, a'a, akwai abubuwa da dama cikin yinin kiyama waɗanda dole sai ka gaskata su. Kaga akwai waɗanda suka zama kafirai saboda sun ce musulmi in yayi saɓo zai dawoma cikin wuta. Idan musulmi yana aikata saɓo zai dawoma cikin wuta, ana kiransu khawarij. Annabi ya ce al-khawarij, ya ce kilabun nare, su ne karnan wuta. Ya ce lau adraktuhum, da na riske su, la'aktulannahum, ya ce wallahi da na kashe su qatala adin wa samudin, irin kisa wanda Allah ya ma'adawa da samudawa. Kuma waɗannan su ne suka kashe Imamu Ali yana gama, yana lokacin sallah asuba. Kuma su ne suka kashe Imam Uthman bin Affan, Amirul Mu'minin mu, duk su suka kashe su guda biyu ɗin nan, Khawarij. Sannan akwai wanda ba su yarda da ceto ba, su ba musulmin kirki ba ne, ‘yan bid'a ne, ana ɗaukar su a matsayin ‘yan wuta. Don haka duka sai ka yi imani da abin da ƙur'ani ya tabbatar a yinin kiyama, kuma sai ka yi imani da abin da hadisai suka tabbatar a yinin kiyama. Annabi game da ceto ya ce wani mutum cikin al'ummata za a ba shi ceton mutane cikin wuta waɗanda sun yi yawan mutanen ƙabilan Mudar. Wata babbar ƙabila ta za a ba shi ceton mutanen da sun yi yawan haka. Kuma darajar ka cikin aljanna darajar karatun ƙur'aninka, a ce ikra wartaki ko? Ka karanta ƙur'ani, duka karanta aya guda sai ka taka matsayi. In ka karanta wata aya ka ƙara matsayi, har iya inda har da ka ta tsaya nan ne matsayinka ya tsaya. Amma ko ka haddace imani, ko ka haddace ƙur'ani, sai ka yi imani na ƙwarai, sa'an nan ne za ka shiga aljanna. To shine walakin albirra man amana billahi, wanda ya imani da Allah, bai yi imani da su Charles Darwin ba, bai yi imani da su Erasmus Darwin ba, bai yi imani da su Jim Baptist Lamarck ba, bai yi imani da su Oparin ba, bai yi imani da Masu neo-Darwinism irin wayannan ba. Ya imani da abin da yake cikin Ƙur'ani da Sunna. Sa'an nan ya imani da yinin kiyama, cewa in an mutu ba shi kenan ƙasa za a zamo ba. Kamar yadda muka zo guda-guda, haka za mu riƙa komawa guda-guda. Wallahi haka za mu riƙa komawa guda-guda. In ma Allah ya maka jinkiri, jinkirin ma ba alkhairi ba ne ko? Da yawa jinkirin ba alkhairi ba ne, domin za ka yi rauni. Allah ya ce duk wanda mun karaya nuna kisu fil khalqi.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk muka raya ya wuce waɗannan shekarun da annabi ya faɗi, ya ce a amaru ummati sittuna aw saba'una, ya wuce 60 da 70 ɗin nan, kaga an cimma 80, za ka ga nuna kiso fil khalqi, mun sun koyar da shi ga halitta. Sai ka ga bai hadda ko? Sai ka ga kuma ya fara rage girma, ya fara dukewa. Da can da ƙafafu ne biyu, idan ya ruga da gudu ko da mashin ka bi shi, sai kaya da gaske ka kama shi. Amma yanzu sai ga yana tafiya ɗai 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 kamar mai koyon tafiya, har ya koma da kasan jinjiri zamne ke bai iya tafiya, har ya koma ya zaune ya yi fitsari bai san ya yi fitsari ba. Wani tsoho an kawo an ɗan fitar da shi waje ya sha iska, da matar shi ita ma ta sha iska. Shine sai ya dube ta. Sun fa kai shekara 70 tare, kila sun ta sama shekara 70 tare. Ya dibe ta, ya yi ta kallon ta, an ka ce mi ya ce waccan wacce ta bai santa ba, yau ya fara ganin ta. Ga ɗiya, ga jikoki, ga kama kunni. Na aka je na hargowa maciji maciji, ko da aka zo sai aka ga fitsari ne ya yi, fitsari ne ke gangarawa, amma shi maciji yake gani. Don haka za ka ragu da hankali, za ka ragu ga ƙarfin jiki, za ka ragu ga komai. In ka gama ta kace kana so, ba a baka ko? Ko uwayenta sun ce sun baka, matan ba ta yi. Fata ta tamuƙe, tsokokin nama sun saki ƙashi ko? Suna rawa haka. Sannan gashi ya koma ya yi hurhura, ya koma fari tas. Ga ka kayan rauni duka ne irin iyakar rauni. Shi yasa annabi duk yayi sallah sai ya roƙi Allah, ya ce ya Allah ka tsare ni an uradda ila arzalil umur, ka tsare ni ga a mayar da ni zuwa ga mafi ƙasƙancin shekaru. Ban ɗaki ma sai an ɗauke ka an kai ka ban ɗaki. Idan kai laluran da kake cikin ban ɗakin kuma sai an wanke maka kamar jariri. Ku duba ku gani. An fahimta? Ka je ga biology za ka ga growth spurt. Wannan aya tana representing na growth spurt. Za ka ga yana tasowa sannu sannu ya yi sama, kuma za ka ga ya sunkuyo ya sake dawowa ya jiyo ƙasa. Don haka rayuwa za ka barta ta duniya, in ma ka barta da ƙuruciya, in ma ka barta da tsufa, kuma mutuwan nan ba ta da notice. Sannan za ka shiga cikin kabari, akwai tambaya ta kabari. Tambayar kabari gaskiya ne, gaskiya ce. Mumini zai ba da ansa.
Wanda yake ba mumini ba kuma in an tambaye shi ba zai iya ba da amsa ba. Ma rabbuka, zai ce ha ha la adri, ya ce ban sani ba. Mala'iku su ce kada Allah ya sa ka sani. A cewa ma dinuka, menene addininka? Ya ce bai sani ba. Shine wai wasu suke haddacewa tun nan, wai suna nufin Allah suke mawayo, da sun je can sun gama saɓon Allah sunan duniya, da sun je can ai musu tambaya amsa iya su basuwa tunda sun haddace. To ba a wa Allah wayo, wanda ba mumini ba duk yanda ya bai iya karbawa. Daga nan mala'iku su fara mishi azabar kabari, kuma azabar kabari gaskiya ce. Sannan ni'ima ta kabari ga mumine gaskiya ce. Sannan kaɗaituwa cikin kabari gaskiya ne. Wanda ɗai yake samun abokin zama cikin kabari shine wanda ya karanci sunna. Ita kan sunna kullum safe sai ta zo wajen ma'abutanta. Masu karatun hadisi zai zo wurinsu hadisin sura ta mutum mai kyau, su zauna su yi ta fire ɗebe mishi kewa. Kullum safe sai ya zo, kullum safe sai ya zo. Yana cikin sharh usuli itiqadi ahli sunnati wal jama'a na Imam Lalaka'i. An ɗauko wata gawa ana tafiya, sai wani bawa Allah ya gade ya ce, oh, ya ce ya Allah ka tsare mu ba'adal mauti, ya Allah ka tsare mu bayan mutuwa. Sai ya ji cikin likkafani an ce mai wa ba'dal mauti, da ma bayan mutuwa. Sai ce gawa na magana, ya riƙe baki. Ya ce to sai na bi su na gani. Ya bi su aka turbuɗe mamacin, ya tsuguna ga kabarin yana ta addu'a da ya Allah ka sanar da ni wanda ya yi wannan maganar. Sai ga wani saurayi ya fito mai haske mai kyau, ya ce man anta? Sai ya ƙyale shi. Ya ce don Allah ka faɗa mini kai wane ne? Ya ce ana sunna. Ya ce ni ne sunna, zan taya fira ga duk wanda ya kiyaye ni. Yana karatun littattafan Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, yana karatun littattafan hadisi kuma yana aiki da abin da ke cikinsu. To zai samu wannan yana taya shi fira. To wannan shine imani da ranar lahira. An gane? To ba nan ɗaya tsaya ba, amma kuma ga shi lokaci ya yi. Sai gobe sa'an nan za mu ci gaba da abin da ake kira imani. Don ka sa abin da ake kira imani ba wasa ba ne ko? Insha Allah ta'ala yau a nan za mu dakata da karatunmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi azumanmu da ibadodinmu, ya lillinka muna lada, ya gafarta mana kurakuranmu, sa'annan ya karɓi addu'o'inmu, ya biya muna buƙatocinmu. Sa'annan ina roƙon Allah ya tsare ƙasanmu daga sharrin dukkanin masu sharri. Gabascin Sokoto kamar garin Sabon Birni da garin Isa da Gwaranyo da Raba. Haka ma ya tsare yammacin Sokoto, dukkanin garuruwan da suke nan, ya tsare kudancin Sokoto, ya tsare arewacin Sokoto, ya tsare tsakiyar garin Sokoto, ya tsare Katsina, ya tsare Kebbi, ya tsare Zamfara, ya tsare Kaduna, ya tsare Naija, ya tsare dukkanin biranen musulmi daga sharrin masharanta, ya tsare Falastinawa, sannan ya kunyata Amerika da Isra'ila.
Ya Allah, ka kunyata Amerika da Isra'ila. Ya Allah, ka yi ɗaiɗaiɗai da su. Ya Allah, ka yi ɗaiɗaiɗai da su. Ya Allah, ka yi musu yadda ka yi ma Adun wa Samud. Ya Allah, ka yi musu yadda ka yi ma Adun wa Samud. Ya Allah, ka taimaki addinin Musulunci, ka taimaki masu taimakon addinin Musulunci duk inda suke. Ya Allah, ka ba mu arziki cikin ƙasanmu. Ya Allah, ka raba mu da talauci. Ya Allah, ka raba mu da talauci. Ka ba mu arziki da wadata. Ka zubo muna rahamarka kamar yadda kake zubowa da ruwa a lokacin malka. Ka zubo muna kuɗaɗe kamar yadda kake zubo ruwa a cikin teku. Ya Allah, ka sa Musulmi mu fi kowa kuɗi, mu fi kowa technology, mu fi kowa ci gaba. Ya Allah, ka ƙasƙantar da kafurci, ka talautar da kafurci, ka yunwatar da kafurci da kafurai. Ya Allah, ka ƙara shiryar da mu. Ya Allah, ka ƙara shiryar da mu. Ya Allah, ka ƙara shiryar da mu. Marigayenmu, Allah ka gafarta musu. Marigayenmu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke rayan mu kuma, Allah ka sa mu imani da mu yi aiki da lafiyar mu wajen bauta maka. Kuma Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka tayar da mu da mu da iyayenmu da kakanninmu da sauran 'yan uwa da masoya cikin gidan aljanna. Sa'annan akwai wani yaro wanda ake kira Salisu. Yaro ne ƙarami, amma ya sai muna panels guda biyu. Guda uku ko? Guda uku kenan. To ina roƙon Allah maɗaukakin sarki, ya Allah ka biya shi da gida aljanna. Allah ka ba shi maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da iyali ne da iyaye ne. Ya Allah, ka lillinka arziki ne. Ya Allah, ka ba shi arzikin da bai ƙarewa. Ya Allah, ka ba shi arzikin da zai zama sanadiyyar shiga aljanna gare shi. Ya Allah, ranar da ake kawo rana kusa ga kawunan mutane, Allah ka sa shi ƙarƙashin al'arshi. Allah ka sa shi cikin inuwa al'arshi. Allah ka sa shi cikin inuwa al'arshi. Allah ka ƙara ma dukiya ta albarka. Allah, duk abin da ya taɓa ka sa wa abin nan albarka. Allah, kada ka bashi da dubara ta. Allah, duk abin da ka cutar da shi, ya Allah ka tsare shi daga gare shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.